Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Harin kwanton ɓauna a Tillaberi ya hallaka sojoji 14 a Nijar. A ranar Laraba 10 ga watan Satumba an hallaka sojoji 14 na Rundunar Tsaro da Kare Ƙasa, wato FDS, a wani kwanton ɓauna mai muni da aka kai a yankin Tillaberi, yammacin Nijar. Sojojin sun shiga wannan harin ne yayin da suke gudanar da aikin Operation AI Maho, inda suka samu rahoto akan motsin wasu 'yan bindiga da ke yawo akan babura guda biyar a gefen hagu na kogin Nijar. Rahotanni sun nuna cewa maharan na ƙoƙarin ƙwace shanun al'umma ne, lamarin da ya jawo hanzarin tura dakaru domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Sai dai bayan isar su yankin, 'yan bindiga sun shirya musu kwanton ɓauna, suka buɗa musu wuta inda aka kashe dakaru guda 14. Wannan hari na daga cikin mafi muni da aka fuskanta a makon, kuma ya sake haskaka tsananin barazanar da yankin Tillaberi ke fuskanta daga ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Har yanzu hukumomi ba su fitar da cikakken bayani kan yawan raunana ko nasarar da aka samu akan 'yan bindigar ba, sai dai ana ci gaba da gudanar da bincike da sintiri a yankin.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.